Charlie Kirk mai shekaru 31, guda daga cikin matasa masu faɗa a ji waɗanda ke goyon bayan Trump a siyasar su ta masu tsatsauran ra'ayi, ya mutu bayan harbe shi da aka yi har lahira lokacin da yake jawabi yayin wani taro a jami'ar Utah Valley da ke ƙasar Amurka a daren Larabar nan. A jawabinsa ga 'yan ƙasa cikin wani faifan bidiyo da aka fitar a shafukansa na sada zumunta, Shugaba Donald Trump ya ce wannan lokaci ne na baƙin ciki ga Amurkawa, kuma ya sha alwashin kamawa da hukunta duk waɗanda ke da hannu a kisan Charlie. Shi ma Prime Ministan Canada Mark Carney ya bayyana kaduwarsa kan kisan Kirk, har ma ya ce babu wani gurbi na rikicin siyasa wanda ke barazana ga dimokuraɗiyya a Amurka. A nasa ɓangaren, Prime Minister Keir Starmer na Birtaniya ya ce dole ne kowa ya samu damar faɗin albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ko fargaba ba, yayin da takwararsa ta Italiya Giorgia Meloni ke cewa kisan Kirk mummunar illa ne ga dimokuraɗiyya. Shi kuwa Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya bayyana Kirk a matsayin babban aboki ga ƙasarsa, cewa yayi an kashe shi ne saboda yana faɗin gaskiya, a daidai lokacin da kuma yake shirin kai masa ziyara a ƙasar ta Yahudu.